Assalamu alaikum, barkamu da warhaka, sanin mu da sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Adam A Zango zafin kishi ne akan naƙiyar da aure shi, cewar Ummi Rahab. Jaruma Ummi Rahab ta bayyana abin da ke tsakaninta da mawaki Adam A Zango. 'Yar wasan kwaikwayon ɗin ta Kannywood ta bayyana yadda ta ce Adam A Zango yana matsayin uba ne a wajenta. Ta yi bayanin yadda aka cire ta daga wani fim ɗinsa ba ta yi tsammani ba. 'Yar wasan kwaikwayo na masana'antar Kannywood Ummi Rahab ta yi magana kan dambaruwar da ke tsakaninta da ɗan wasa kuma mawaki Adam A Zango. A hirar da ta yi da Daily Trust, Ummi Rahab ta bayyana cewa Adam A. Zango ya cire ta daga wasu fina-finai da ya kamata a ce ta fito a ciki. Amma a ra'ayinta ta ce wannan ba komai bane, saboda a matsayinsa na ubangidanta yana da ikon cire ta daga dukkanin fim ɗinsa. Yayin da ake tambayar ta kan lamarin cire ta a fim kuma, sai ta ce, "Gaskiya haka ne, amma wannan ba komai bane, tunda yana da iko ya saka ko ya cire wanda ya ga dama a fim ɗinsa. Babu shakka ina ɗaya daga cikin waɗanda aka shirya za su fito a cikin shahararren fim ɗin nan mai dogon zango wanda ake kira Farin Wata Shakallo da ake haska a YouTube, amma ban san dalili ba naga an cire ni." Ummi Rahab ta ƙara da cewa Adam A. Zango na kishi ne kawai saboda ya ga tana soyayya da wasu saɓaninsa, duk da ya yi ƙoƙarin hana ta. A cewar ta, Adam A. Zango na matsayin uba ne a gare ta, amma da alamu bai fahimci hakan ba. Ta ce, "Na faɗa wa wasu aminai na cewa Adam A. Zango yana kishi ne saboda ya ga na fara soyayya da wasu samarin, ya yi kuma ƙoƙari ya hana ni, amma na nuna masa shi fa uba ne. Da ya ga ba zan yarda da ra'ayinsa ba, kawai shine sai ya fara yi mini bore." Duka duka na muke zuwa muku da ƙarshen wannan jawabi na ta. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙarar sanarwa domin kasancewa da mu a shiri na gaba. Sai anjima.